Wata ƙungiya mai zaman kanta ta kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta ƙara yawan kasafi ga ɓangarorin kiwon lafiya da noma a jihar. Cibiyar sadarwa ta ƙaddamar da wata sabuwar cibiyar sadarwa jama'a da nufin faɗaɗa hanyoyin zamani da tallafawa manoma a jihar Bauchi. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar bunƙasa fasahar sanyi a yammacin Afirka ta yi maraba da shirin da gwamnatin tarayya da take gudanarwa wajen magance hauhawar farashin abinci. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatima S. Doma ke tare da ku ta cikin labaran safe na yau Laraba 2 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Rabiul Awwal ɗin shekarar 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. A yayin da shekarar 2024 ke karatowa, an yi kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta ƙara yawan kasafin kuɗinta ga ɓangarorin kiwon lafiya, ilimi, noma a kasafin kuɗin shekarar 2025. Jami'ar cibiyar Bat IT Foundation, wato Mata Daniel, ta yi wannan kira a cikin wata sanarwa da ta raba wa manema labarai a jiya. Ta ce wannan yunƙuri na da nufin inganta damar da jihar ke samun ƙarin tallafi daga Bankin Duniya da sauran abokan hulɗar ƙasa da ƙasa ta hanyar aiwatar da ayyuka da tallafawa al'ummar jihar. A cewar ta, gwamnatin jihar Gombe ta samu ci gaba da fannin samar da ci gaban fannin noma da kiwon lafiya, inda aka ware naira biliyan 14,800 Domin kiwon lafiya da kuma naira biliyan 22,700 na aikin noma a kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024. Ta ce duk da haka akwai buƙatar ingantawa da kuma daidaita kasafin kuɗin a cikin waɗannan ɓangarori masu muhimmanci ta hanyar ƙara yawan kuɗaɗen kasafi ga waɗannan sassa da kuma cika alƙawuran samar da kuɗaɗe ga manoma a jihar. Gwamnan ya ƙara ƙarfafa gwiwa musamman mata da matasa wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar ta hanyar noma. To a nan kuma muna ɗauke da rahoto wanda waɗanda ba sa cin noma. Ranar 1 ga watan Oktobar kowace shekara rana ce da aka ware a matsayin ranar da waɗanda ba sa cin nama ta duniya. Wayar da kan mutane wajen rage cin nama abinci ta hanyar maye gurbin da kayayyakin kayan marmari. Wakiliyarmu Ummul Khairi Abubakar Ungogo ta haɗa mana rahoton.
Da bikin ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya a shekarar 1977, kuma ƙungiyar masu cin ganyayyaki ta duniya ta amince da ranar a cikin shekarar 1978. Ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya na mayar da hankali ne kan yadda ake ci gaba da bunƙasa cin ganyayyaki a cikin abinci da yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar ganyayyaki a kasuwannin duniya. Mutane da dama suna zaɓar abinci mai ɗauke da ganyayyaki waɗanda suke danganta shi da samun ingantacciyar lafiyar jiki. Hakan ya sa gidajen abinci suka fara ƙaura zuwa samar da abinci mai ɗauke da ganyayyaki. Mutane daga ko'ina a faɗin duniya suna ƙoƙarin gano nau'ikan abinci masu daɗi da ƙara lafiya waɗanda ba sa ɗauke da nama sai ganyayyaki. Yawancin ƙungiyoyin kiwon lafiya na amfani da wannan rana don yaɗa bayanai game da fa'idar cin ganyayyaki da kuma ilmantar da mutane kan yadda za su sauya zuwa cin ganyayyaki, yayin da makarantu da cibiyoyin ilimi ke ba da darussan dafa abinci ta hanyar amfani da ganyayyaki maimakon nama ga ɗalibansu da sauran jama'a. Bincike ya nuna cewa akwai masu cin ganyayyaki kusan miliyan 355 a duniya. A cikin dukkan ƙasashen duniya, Indiya ce ta fi yawan masu cin ganyayyaki. Sauran ƙasashe da ke ɗauke da yawan masu cin ganyayyaki sun haɗa da Isra'ila, Taiwan, Italiya, Australia da kuma Jamus. An ƙirƙiri wannan rana don ayyana alfanun da ke tattare da cin ganyayyaki. Ana kuma amfani da ranar don sanar da fa'idojin cin ganyayyaki ga mutane da kuma dabbobi. Binciken masana alfanun abinci ga lafiyar ɗan adam ya tabbatar da cewa cimar kayan lambu da ganyayyaki su ne suka fi dacewa da rigakafi da kuma warakar cututtuka da dama da ke damun jama'a a wannan lokaci. Abinci mai ɗauke da nau'in kayan lambu haɗi da ganyayyaki sun daɗe suna ba waɗanda ke ta'ammali da su kariya da kuma rigakafin kamuwa da cututtuka. Taken bikin ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya a wannan shekara na ƙarfafa kowa da kowa don yin gwaji tare da sanya ganye a cikin abincin da ya fi so. Ummulkhair Abubakar Ungogo, labaran Himma.
To madalla, an gaishe da Ummul Khairi Abubakar Ungogo ta cikin labaran Himma. Cibiyar fasahar sadarwa da ci gaban jama'a ta ƙaddamar da wata sabuwar cibiyar sadarwar jama'a a ƙaramar hukumar Itas ta jihar Bauchi da nufin faɗaɗa hanyoyin sadarwa na zamani da tallafa al'ummomin yankin, musamman manoma. Haka zalika, taron wanda aka gudanar a gidan hakimin Itas ya yabawa al'ummar shawar ya sannan kuma ya bawa al'ummar shawarwari yadda za su gudanar da noman zamani wadda aka tanadar domin samawa magidanta da ke yankin damar shiga yanar gizo kyauta na shekarar farko. Babban jami'in hukumar ta na makarantar kula da hanyoyin sadarwar jama'a, Haruna Adamu Haɗejiya, wato ya sanar da cewa cibiyar tana ɗaya daga cikin ƙoƙarin ɗinke baƙar wato ɓarakar da yake tunkaro manoma a arewacin Najeriya. A nasa jawabin, ɗan masanin Tafidan Katagum kuma mai bawa ƙungiyar shawara a ƙaramar hukumar Itas, Gambo Idris Itas, ya jaddada muhimmancin cibiyar ga ɓangarori daban-daban na al'umma, musamman noma da ɗalibai da masu bincike, da kuma bayyana shirye-shiryen aiwatar da tsarin raba taki a shekarar da take tunkaro mu.
Labaran na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet wato www.himmaradio.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar bunƙasa fasaha sanyi a yammacin Arewa ta yi maraba da shirin da gwamnatin tarayya take yi gudanarwa wajen magance hauhawar farashin abinci a Najeriya da asarar bayan girbi. Shugaban ƙungiyar, Minista Elenzede Aison, ne ya bayyana hakan a wata hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya a ranar Lahadi a jihar Legas. A cikin shekarun da ya gabata, asarar bayan girbin ya zama babbar matsala da ƙalubale a duk yankin kudu da hamada Saharar Afirka, tare da binciken da ya gudana a baya-bayan nan ya nuna adadin da ya kai kashi 50 cikin 100, musamman a cikin abinci masu gina jiki masu lalacewa kamar sabbin 'ya'yan itatuwa da kayan marmari. Shugaban ya bayyana cewa a halin yanzu hauhawar farashin abinci a ƙasar nan na da nasaba da rashin bayar da kulawa da mahukunta ke yi da asarar bayan girbi. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta saka hannun jari don bunƙasa fannin noma a matsayin babban kashi, wato a matsayin babban ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya. A nan kuma za ku ji cewa ƙasar Canada tana neman mutane da yawa don cike muƙamai a cikin masana'antar tattara ƙwai, inda take ba da tallafin biza ga waɗanda suka cancanta, waɗanda ayyukan suka haɗa da rarrabawa, tattarawa da tattara kaya da tsara ƙwai don rarrabawa ga masu buƙata da kuma hulɗa da su. Ƙasar ta yaba da damar, wato ƙasar ta ba da damar ga ma'aikata su shiga ayyukan noma ga ma'aikatan da ke ƙarƙashinta wajen kula da su da ba su dama wajen gudanar da aikin noma don bunƙasa tattalin arzikin kansu, don ganin noma shine hanyar kawar da talauci da duniya ke ciki. Wannan shiri na da nufin sauƙaƙe damar yin aiki ga mutane daga ƙasashe daban-daban masu sha'awar gina sana'o'i a Canada. A cewar jaridar Start Stop Booking, shirin yana bayar da tallafi ga ma'aikatan ƙasashe wajen da ke neman biza tare da fayyace matakai ga masu sha'awar shiga harkar ƙwai. Rahoton sanar da cewa wuraren tattara ƙwan sun ƙunshi ayyuka da yawa masu muhimmanci don kiyaye ƙa'idoji masu inganci a fannin aikin gona. To madalla masu sauraro, da haka kuma labaran nan na Himma ya kammala, sai dai kuma kafin mu yi gaba ga bitar muhimman kanunsu. Tun a fari kun ji cewa wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta ƙara yawan kasafi ga ɓangarorin kiwon lafiya da noma a jihar. Haka zalika kun ji cewa cibiyar sadarwa ta ƙaddamar da wata sabuwar cibiyar sadarwa jama'a da nufin faɗaɗa hanyoyin zamani don tallafawa manoma a jihar Bauchi. Daga ƙarshe kun ji cewa ƙungiyar bunƙasa fasahar sanyi a yammacin Afirka ta yi maraba da shirin da gwamnatin tarayya take gudanarwa wajen wato wajen magance hauhawar farashin abinci. To madalla, a madadin abokan aiki, musamman Sumayya Abdullahi da ta tattara labaran da taimakon Zainab Adam Yusuf har ma da Saudat Idris, wato Saudat Idris Abdullahi mai harsashi. Ashiru Umar ne ya tace labaran, sai kuma ni Fatima S. Doma da na karanto nake cewa da ku barka da wannan safiya ta Laraba, jajiberin Alhamis.